Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi, wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Wisal Hausa, inda za mu bayar da tarihin Sayyidina Abubakar da gwamnatinsa. A shirinmu da ya gabata mun yi muƙaddima akan fadala, wato daraja da ƙima da martaba da mutunci da isa na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, inda muka yi bayani cewa in ka ɗauki annabawa, babu wani mutum mai daraja a doron ƙasa wanda ya kai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau za mu fara darasinmu da bayar da tarihin rayuwa da asali da nasaba da iyalai na gidan Sayyidina Abubakar. Wane ne Sayyidina Abubakar? A ina aka haifi Sayyidina Abubakar? Me nasabarsa? Me alaƙarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A ina ya taso? Me halayensa? Mene suwaye iyalansa? Suwaye 'ya'yan gidansa? Suwaye iyayensa? Kuma wane ne shi? Kuma yaushe ya imani? Bayan ya yi imani, wace gwagwarmaya ya ta rayuwa har zuwa ƙarshen rayuwarsa? Irin gudunmawa da ayyuka da ya yi ta ɓangarori guda 11, wanda su za mu kalla a cikin wannan shiri namu na Kundin Tarihi, inda za mu ba da tarihin Sayyidina Abubakar da gwamnatinsa. Sayyidina Abubakar sanannen mutum ne, duk duniya ta san shi, duk al'umma sun san shi, saboda in dai ka ce annabi, to na biyu sai ka ce Abubakar. Ko dai ka ji an ce Abubakar sun shiga shi da annabi, ko Abubakar sun fito shi da annabi, ko Abubakar sun tafi shi da annabi, ko Abubakar sun dawo shi da annabi, ko Abubakar suna zaune da annabi. Ma'ana, rayuwar Sayyidina Abubakar ta ɗanfare a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka da aƙidar da ibadar da mu'amalar da akhlaq ɗin masu suka ɗanfare. Duk wata hali da zaka ji an yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, mai gaskiya ne, mai amana ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne, sai ka samu irin wannan a jikin Sayyidina Abubakar. Saboda alaƙar dama kuma an san Bahaushe yana cewa wanda ya makotaka da mai ɗaukan kanwa sai ya yi farin kai. Ma'ana, in kai abota da mutanen kirki, to sai ka koyi kirki daga gare su. In kai abota da mutanen banza, sai ka koyi aikin banza daga gare su. To wanda ya abota da annabi, ya zauna da annabi, suka shiga da annabi, suka fito da annabi, suka sha da annabi, suka ci da annabi, suka dawo da annabi, suka tafi da annabi, suka yi rayuwarsu ɗamfare da juna, babu wani yaƙi da za ka ce manzon Allah ya jefa ci akwai afa Sayyidina Abubakar a gurin. Saboda haka ya san annabi, annabi ya san shi, ya fahimci annabi, annabi ya fahimce shi, ya gane annabi, annabi ya gane shi. Halayyar annabi sallallahu alaihi wasallama ta shiga cikin halayyar Sayyidina Abubakar. Halayyar Sayyidina Abubakar tana kwaikwayo da kamanceceniya da irin halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kuma haka ya kamata ya zama idan har an samu irin wannan fahimtar juna da maƙale ma juna da haɗewa juna da kuma tafiya tare da juna. Sayyidina Abubakar Za mu fara da babin farko a cikin nasabarsa. Duk wanda suka yi bayani a tarihin Sayyidina Abubakar sun ce Sayyidina Abubakar sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kakan annabi na shida. In ka biyo tiryan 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 nasabar Sayyidina Abubakar, ka biyo tiryan tiryan nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, to a kakansu na shida guda ɗaya ne. Daga nan kuma abin da za ka lissafa a haɗe suke. Daga shidan nan ne wannan ya zama gida, wannan ya zama gida. Amma da ka wuce wannan shidan sai ka ga sun haɗe sun zama ɗaya. Misali Sayyidina Abubakar, kafin mu zo akan sunansa da laƙabinsa da alkunyansa da iyayensa da sauransu, ana kiransa Abdullahi, ana kiran babansa Usman, ana kiran shi ko babansa Amir, shi kuma ana kiran babansa Amru, shi kuma ana kiran babansa Ka'ab, ana kiransa binu Sa'ad, ana kiransa bini Taim. Akan Taimu ɗin nan, wato shine Taimu ɗan Murrata ɗan Ka'ab, Taimu ɗan Murrata ɗan Ka'ab, Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi. Ka'ab bin Lu'ay ɗin nan, Murrata bin Ka'ab, a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗu da Sayyidina Abubakar, wanda shine kakan Sayyidina Abubakar na shida, shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shida. Ka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalibi dan Hashim, wato Abdul Manaf kenan, ko Hashim dan Qusay, Hashim dan Abdul Manaf dan Qusay shine dan Kilab. Kilab ɗin nan shine dan Ka'ab bin Murra. Kaga ashe sun haɗu a kaka na shida da Sayyidina Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga kenan dukkaninsu abubuwa guda biyar sun haɗa su a nan. Na farko, yare ya haɗa su, dukkaninsu Larabawa ne. Sannan ƙabila a cikin Larabawan ta haɗa su, dukkaninsu Ƙuraishawa ne. Sannan gari ya haɗa su, dukkaninsu 'yan Maka ne. Sannan nasaba ta haɗa su, dukkaninsu jikokin Sayyidina Ismaila ne, ɗan Annabi Ibrahim. Domin daga kan Murrata bin Ka'ab bin Luqay bin Lu'ay bin Fihir bin Galib bin kaza, haka je kan Adnan. Su kuma malaman tarihi sun ce da kan Adnan hula 20 ce baya zuwa kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga kan Adnan kuma in ka tafi akwai hula 40 zuwa kan Annabi Ismail, kamar yadda zuwa cikin Ar-Rahiq al-Maktum. Daga nan ne kuma haɗi zuwa kan wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine nasaba kenan. Waɗannan abubuwan guda biyar ta ɓangaren nasaba sun haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar, wanda wannan shine wato babi na farko kenan. Kaka na shida na manzon Allah shine kaka na shida na Sayyidina Abubakar. Kenan ka ɗauko nasaba Sayyidina Abubakar kana tafiya za ta haɗe da ta manzan Allah. In ka ɗauko ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kana tafiya za ta haɗe da ta Sayyidina Abubakar. Kun ga ashe tushen su ɗaya, asalin su ɗaya, cibiyar su ɗaya, kakansu ɗaya, babannin su ɗaya, gidansu ɗaya, kuma dukkaninsu jikokin Annabi Ibrahim ne, wato 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, zuriya Annabi Isma'ila ne. In ka kasa Larabawa uku, akwai al'arabul ariba, al'arab al-ba'ida, al'arab al-musta'ariba, ko al'arabul adnaniyun da al'arab al-qahtaniyun. Za ga su suna cin al'arab al-adnaniyun, kamar yadda malaman da suka yadda ai wannan takasim din suka amince. Duk da na ga wasu malamai suna yin rubutu cewa shi kansa Annabi Ibrahim din da falarabci yake magana. Sun kawo dalilai da hujjoji cewa lokacin da tun da shi ya fito daga yankin ƙasar Iraki ne, Larabci ya tsallaka ya shiga Iraki har ya tsallake ko ina. Haka ba su da wani yare nasu na kan kansu, asalin yarensu na Babiliyon ko Ashariyun ya rushe, da Larabci suke yin magana. Akwai malaman da cikin malaman tarihi na zamani suke ƙoƙarin tabbatar da wannan haƙiƙa, duk da akwai nusus da dalilai da ba za su goyi bayan su ba, cewa wannan takasim ɗin ya daɗe na cewa akwai al'arabul ba'ida, Larabawan can asali waɗanda ma sun ƙare mafi yawansu, akwai al'arab al-qahtaniyun, akwai al'arab al'adnaniyun, wanda kuma su ne suka yi rassa suka zo suka haifar da ƙabilu daban-daban, wanda da muna magana ne akan nasabar Larabawa da mun bi muku su daki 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 daki, kun ji kowane gida da kowace ƙabila da kowane banu da yadda suka yi rashe, har kuma kowanne suka yaɗu a faɗin duniya. Saboda haka a taƙaice dai waɗannan abubuwa guda biyar su ne ya kamata mu riƙe game da alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar dangane ga nasaba.
Sayyidina Abubakar dan Usman, Usman dan Amir, Amir dan Amru, Amr dan Ka'ab, Ka'ab dan Sa'ad, Sa'ad dan Murra, Murratu bin Ka'ab, wanda shine haduwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar a waɗannan abubuwa guda biyar. Asalin su dukkan su Larabawa ne, da haka Larabci ya haɗa su. Asalin su duka zuriyar Annabi Isma'ila ne dan Annabi Ibrahim, don haka wannan zuriyar ta haɗa su. Asalinsu dukkansu Ƙuraishawa ne, Ƙuraishanci ya haɗa su. Asalinsu dukkaninsu 'yan Maka ne, haifaffun cikin garin Maka, saboda haka mahaifa ta haɗa su, kuma ga addini da aƙida da tauhidi ya haɗa su a guri guda. Da haka wannan shine babin farko game da matsayin Sayyidina Abubakar da alaƙarsu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren nasaba. To sai mu ɗauki kuma shi nasaba Sayyidina Abubakar mafi kusa, shine babansa da babarsa. Sayyidina Abubakar babansa mun fi saninsa da Abu Quhafa. Duk wanda aka ce baban Sayyidina Abubakar zai ce ɗan Abu, ɗan Abi Quhafa, ko sunan mahaifinsa Abu Quhafa, shi aka fi saninsa da shi. To Abu Quhafa ɗin nan ba sunan Sayyidina Abubakar, ba sunan mahaifin Sayyidina Abubakar ne na asali ba, alkunya ce ake masa. Sunansa Uthman, sunan mahaifin Sayyidina Abubakar Uthman, amma jama'a sun fi saninsa da Abu Quhafa, baban Quhafa, amma sunansa Uthman. Sunan mahaifiyar Sayyidina Abubakar Salma bintu Sakhr, amma an fi saninta da wato Ummul Khairi. Duk waɗanda suka san mahaifiyar Sayyidina Abubakar sun fi saninta da Ummul Khairi, amma sunanta Salma. Kamar yadda mahaifinsa an fi saninsa da Abu Quhafa, amma sunansa Uthman. Da haka Uthman shine mahaifin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Mahaifiyarsa Ummul Khair ko Salma, wanda shine ta ɓangaren abin da wato yake na nasaba. Waɗannan iyaye na Sayyidina Abubakar dukkaninsu Allah ya azurta su da shiga addinin Musulunci. Mahaifin Sayyidina Abubakar Abu Quhafa ya shiga addinin Musulunci. Mahaifiyarsa Salma ta shiga addinin Musulunci, Ummul Khair. Da haka Sayyidina Abubakar yana da wannan daraja cewa Allah ya azurta waɗannan bayan Allah nasa, dukkaninsu sun riski manzan Allah, sannan sun riski saƙon da aka aiko manzan Allah, kuma Allah ya azurta su da bin wannan saƙo na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da aka zo da shi bayan fatahu Makka, aka zo da Abu Quhafa, gashin kansa ya yi fari kal da gemunsa da farfararsa da komai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai da ka bar shi da mun je gurinsa. Yace ai shi yafi cancanta a kawo shi gurinka. Ya zo ya kalmar shahada ya musulunta, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a samo lalle a dan wato burbura wannan furfura ta safarin yayi yawa, a sa masa wato dan lalle a jiki domin a dan kada shi ya zama ya dan yi kala, a kawo masa da wannan fari kalkal da ya zama kamar auduga. Kun ga ashe kenan wannan ya nuna mana musuluntar mahaifinsa da musuluntar wato mahaifiyarsa. Sayyidina Abubakar shi kansa sunansa Abdullahi. Mutane sun fi saninsa da Abubakar, amma sunansa Abdullahi. An fi sanin mahaifinsa da Abu Quhafa, amma sunansa Uthman. An fi sanin mahaifiyarsa da Ummul Khairi, amma sunanta Salma. Da haka kenan kun ga duk an kira Abu Quhafa, Abubakar, Ummul Khairi, wanda wannan shi ake kira alkunya a wajen Larabawa. A Larabawa suna da abubuwa guda uku: akwai al'isim, akwai al-laqab, akwai alkunya. Shi yasa mai alfiya yake cewa wasmun ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran za in siwahu sahiba. Kenan ana samun al-laqab wal kunyatu wal laqab wal ism, al ism wal laqab wal kunya. Alkunya shine duk sunan da ya fara da baban wane ko babar wanci. A wajen Laraba shi ake kira alkunya. Abu kaza ko ummu kaza, to ya zama alkunya. Ma'ana an ɗan ɓoye sunan sai aka raba shi zuwa ga ɗan da aka haifa ko yadda aka haifa, sai a yi mutum alkunya. Laƙabi kuma shine kamar da muke kira nickname, wato sunan banza, ko a sa maka wani suna da zai bambanta ka da sauran mutane. Kamar misali a gidanku akwai Abubakar, akwai Abubakar, akwai Abubakar, ba za a iya bambance ukun nan ba sai da laƙabi. Hakanan kuma a ce a gidanku akwai mai suna Muhammad da mai suna Muhammad da mai suna Muhammad. Kamar mu a cikin mu Hausawa, idan kana da Muhammad uku a gidanka, na farko sai ka kira shi Awwalu, abin da ake nufi Muhammadul Awwal. Na biyu sai ka kira shi Thani, ana nufin Muhammadu Thani. Na uku ka kira shi Salisu, ana nufin Muhammadu Salisu. Wani ma sai ka ga ya sa wa 'ya'yansa suna Muhammad har guda 10.
Haka za a samu Muhammadu Awwal, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalith, Muhammadu Rabi, Muhammadu Khamis, Muhammadu Sadis, Muhammadu Sabi, Muhammadu Thamin, Muhammadu Tasi, Muhammadu Ashir. To dan a takaita sai a dinga kira mutum Ashiru ko Sani ko Salisu. Duk da kaga Salisu a al'adar Hausawa, to sunansa Muhammad. Duk da kaga Thani, sunansa Muhammad. Duk da kaga Rabi'u, Rabi'u, sunansa Muhammad. Duk sanda kaga wato Khamisu, sunansa Muhammad. In kaga Sadisu, sunansa Muhammad. Wannan shine wato abin da ya fi shahara a cikin Hausawa. Don haka kenan laƙabi shi yake zuwa da yabo ko zargi. Abin da zai zama suka ko yabon mutum, ko a zarge shi, ko a ɓata shi, ko a yabe shi, ko a girmama shi, ko a muzanta shi, ko a ɗaukaka shi, ko a ƙasƙanta shi, ko a rena shi, ko a ɗaukaka shi, duk a cikin laƙabi ake samun wannan. Wani laƙabinsa yana da kyau, wani laƙabinsa yana da muni. To shi yasa Sayyidina Abubakar yana da suna, yana da laƙabi, yana da alkunya, duka ukun yana da su, wanda za mu bi sunayensa ɗaya bayan ɗaya, za mu bi alkunyarsa ɗaya bayan ɗaya, za mu bi laƙabinsa ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayani don a san akan wa muke magana. Sayyidina Abubakar yana da laƙabi guda biyar. Abubakar mun ce ba sunansa ba ne, shi alkunya ce ko laƙabinsa ne Abubakar. Me yasa Laraba suke sa mutum Abubakar? Asalinsa daga Bakaru ne. Bakaru yana nufin alfatiyu min al-ibil, raƙumi wanda yake saurayi, matashin raƙumi ƙaƙƙarfa, shi ake kira Bakaru da Larabci. Da kan aka sa mutum Abubakar, ana nufin abu ƙabila kabira, abu ƙabila azima, babban mutum wanda yake jagoranta al'ummansa, jagaba, jagora wanda ake haɗuwa ƙarƙashinsa ake gudanar da wani abu, shi ake kira Abubakar. Da haka kenan ya nuna kenan wannan suna mai daraja ne ga wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a kira shi Abubakar. Mun ce Bakar alfatiyu min al-ibl, wanda yake nufin al-azim, wanda yake mai ƙarfi, mai lafiya, ɗan shekara 6 zuwa 5, wanda bai riga ya tsufa ya zama amala ba. To wannan shine Abubakar ko Bakaru, abin da yake nufi kenan. Sannan na biyu, ana masa alkunya ko ana masa laƙabi da Atiq, al-Atiqu. Dalilin da yasa ake kiran Sayyidina Abubakar al-Atiqu, an faɗi dalilai guda biyar da suke sa ake kiransa al-Atiqu. Wasu sun ce al-Atiqu daga ataqatu ne, ataqa wato abu mai kyau, fuskarsa kyakkyawan mutum ne. Saboda haka mutum mai kyawun fuska ko mai kyawun halitta ko mai kyawun shiga, ɗan birni wayayye, to ana kiransa da wannan suna. Da haka kenan an ce Atiku ana nufin kyakkyawan mutum mai tsari, wanda ɗan gaye mai kwalliya, abin da yake nufi kenan a matakin farko. Na biyu suka ce ana kiransa Atik daga itku, wato atiqun minan nar. Akwai hadisi da Shek Albani ya inganta a cikin Sahihu Tirmizi, ya ka cewa anta atiqun minan nar. Atiq wanda aka yanta shi ga barin shiga wuta, ya sami yanci ga barin shiga wuta, kamar da ake cewa an yanta bawa. Wannan shine ma'ana ta biyu. Ma'ana ta uku sun ce an kira shi Atiq saboda ainihin mahaifiyarsa in ta haifi 'ya'ya suna mutuwa, duk ɗan da ta haifa sai ya mutu. Saboda haka a ƙarshe da ta haife shi sai ta tafi da shi wajen Ka'aba, ta ce Allahumma haza atiquk, ma'ana Allah ka ‘yanta min wannan shi, kada ka kashe shi. Saboda haka tunda ya taso sai ake kiransa Atiq, ma'ana wanda wato ya zama cewa bai mutu ba a cikin 'ya'yan da mahaifiyarsa take haifa, wato an ‘yanta shi ga barin mutuwa a wannan lokacin da take haihuwan 'ya'ya suke mutuwa. Wannan shine ma'ana ta huɗu na Atiq. Ma'ana ta biyar, Atiq yana nufin daɗaɗɗe, wato atiqun fil khair, wanda ya dasu, ya ginu, ya zurfafu, ya kafu a cikin alkhairi. Sai da Abubakar daɗaɗɗen mutum ne a cikin alheri, duk wanda ya san shi daɗin daɗewa a cikin alheri ya san shi. To idan ka daɗe kana abu, abu ya zame maka hali, ya zame maka ɗabi'a, ya zame maka an san ka da shi kirki, to sai a kira ka Atiq, wato daɗaɗɗe, kamar da Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq. Al baitul atiq, wannan ɗaki na Ka'aba daɗaɗɗen ɗaki ne, ‘yantaccen ɗaki ne, kuma kyakkyawan ɗaki ne, kuma tsararren ɗaki ne. Wasu malaman kuma suka ce a duk waɗannan ma'anoni guda biyar, cewa dai ko Atiku yana nufin wato wanda yake kyakkyawa, mai kyakkyawan fuska, mai kyakkyawan tsari, mai kwalliya, mai ado, ko kuma al'atiku minan nar, wanda aka yanta shi daga wuta, ko al'atiq wanda mafiyarsa ta yi masa addu'a Allah ya yanta shi kada ya halaka, ko al'atiq yana nufin wanda ya daɗe Cikin alkhairi, ko atiq yana nufin wato wanda yake wato sanannen mutum, shi mai tsari a rayuwarsa. Duk waɗannan ma'anoni za a iya haɗa su ga Sayyidina Abubakar shi kaɗai. Ba za a ce wannan ake nufi, a'a, shi ɗin dai atiqun ne minan nar, tunda ya tabbata hadisi sahihi. Shi ɗin nan atiqun ne, mahaifiyarsa ta masa addu'a Allah ya bar mata shi tun daga shi ya girma. Shi ɗin nan atiqun ne tunda yana da kyau, yana da tsari. Shi ɗin nan atiqun ne saboda ya daɗe cikin alkhairi. Shi ɗin nan atiqun ne saboda zaunannen mutum ne wanda aka san shi, wato ba majahulul hal ko majahulul sifa ko majahulul aini ba. Da aka sayyidina Abubakar ya cancanci ma'anonin nan guda biyar duk da aka faɗa game da Atiq, wanda shine laƙabinsa na farko. Wannan yasa duk mai suna Abubakar a yankinmu na ƙasashen Hausa zaka ji ana kiransa Atiku. Kenan duk da kaga Atiku a Hausa to daga Abubakar ne. Ma'ana Atiku in ka bi zaka ji sunansa Abubakar ne. Duk inda Atiku yake, Bahaushe yana cewa Atiku, su suna cewa Atiku. Ku bambancin ku da ku ne a wajen faɗan Larabawa da faɗan mu Hausawa, amma duk dai abu guda ake nufi, Atiku, Atiku. Saboda haka wannan shine wato abu na biyu bayan Abubakar, wanda muka in ka ji Bukar, in ka ji Habu a ƙasa Hausa, a Habu Abubakar ake nufi, Bukar Abubakar ake nufi, Bakar Abubakar ake nufi. Saboda haka Bahaushe yakan rage sunan haka, Garba ma Abubakar ake nufi. Saboda haka kenan kun ga masu suna Abubakar suna nan barjek, sai dai ana faɗar su da ma'anoni daban-daban. Sannan laƙabinsa na uku shine As-Siddiq. Wasu sun san shi da As-Siddiq, kuma hadisai da maganganun malamai sun tabbatar da sifan nan tasa ta As-Siddiq, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Har akwai kissa da Sheikh Albani ya kawo cikin Sahihu Siratin Nabawiyya game da lokacin da Annabi ya je Isra'i, da ya dawo a dare ɗaya aka je Baitul Maqdisi, a dare ɗaya aka tafi sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Duk abin da aka ba mu labarin ya faru ɗin nan duk a dare ɗaya aka yi shi. Wanda a lokacin ba a da abin hawa wanda ya wuce alfadari ko jaki ko doki ko raƙumi, su ne da abubuwan da ake hawa. Ba a da wani abu mai gudu kilomita 100 a awa ɗaya, ba a da shi. Ba a da wani abu mai tashi sama wanda zai tashi ya kai mutum wato guri mai nisa, ba a da shi. Buraƙa guda ɗaya ce dama. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hau buraƙa, sai buraƙa ɗin ta girgiza jikinta. Sai wato Sayyidina Jibril yake ce mata, ka nutsu kai buraƙa, babu wani cikin halittar Allah da ya kai ka wanda ya kai wannan matsayi. Saboda haka buraƙa ita kuma gudunta inda idonta ya gano ƙarshe nan take sa ƙafarta guda ɗaya. Kun ga kenan ana da wani abu mai tsananin gudu a wancan lokaci, amma guda ɗaya ne, shine buraƙa. Ko ba kowa ke hawa buraƙa ba sai annabawa. Saboda haka inda ta gano can ƙarshe to nan ne gurin ƙafarta ta ɗaya. Kaga shillo take kenan, ba gudu take kamar doki ba, tashi take yi. To in ta gano ƙarshen can kawai nan za ta sa ƙafar ta ɗaya, in ta yi haka nan za ta sa ƙafa ta biyu. Don haka bala'in gudu gare ta. Wannan shine wato abin da ya tabbata a ruwaya ingantacciya game da gudun buraƙa. Siffarta kuma wato ba wai wata katuwa ba ce, ba ta kai alfadari ba, kuma ta ɗan fi jaki. Tsakanin dama jaki da alfadari za ga bambancin su kaɗan ne, alfadari ya ɗan fi jaki. Saboda haka a tsakanin jaki da alfadari a nan siffarta take, da haka ba ta kama kai doki ba. To wannan shine abu mai gudu a wannan lokaci. Da haka siffar Sayyidina Abubakar, bayan Abubakar mun ji fassararta da asalinta al'atiq, mun ji sai as-Siddiq. As-Siddiq yana nufin mai gaskiya, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Wannan shahararre ne, duk malaman tarihi sun yi ittifaqi. Har ya zo a hadisin Bukhari da Muslim lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Uhud, sai dutsen ya fara vibration, ma'ana yana girgizawa. Sai manzo Allah ya ce, uthbut ya Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Yace ka tabbata dutsen Uhudu, a kanka akwai annabi, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai as-Siddiq. Kaga Annabi ya kira shi a hadisin Bukhari da Muslim da suna as-Siddiq. Da haka wannan mai gaskiya, mai gasgatawa, bin laƙabin gaskiya ya yi tasiri a rayuwar Sayyidina Abubakar. Aƙidarsa ta gaskiya ce, ibadarsa ta gaskiya ce, mu'amalarsa ta gaskiya ce, halayensa na gaskiya ne. Kukan Sayyidina Abubakar na gaskiya ne, baya kukan munafunci.
Shiru ɗinsa na gaskiya ne, maganarsa ta gaskiya ce, shigarsa ta gaskiya ce, mu'amalarsa ta gaskiya ce, rayuwarsa ta gaskiya ce, kasuwancinsa na gaskiya ne, zamansa da annabi na rayuwarsa gaba ɗaya da sama da ƙasa da ciki da waje duka sunanta gaskiya. Wannan yasa laƙabin gaskiya ya bi shi. Alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Saboda haka shi Siddiq ne, kutiba inda Allah Siddiq. Saboda haka shi mai gaskiya ne, sananne ne da wannan sifa, halayyarsa ce, ɗabi'arsa ce, ba wai kallafawa kansa yake ya gaskiya ba, a'a, ta zama sijiya, ta zama ɗabi'a, ta zama halayya. Gaskiya ba wani wato abin gabas ba ne, ya zama hali. Kamar yadda mu sai mun ta karkare ka ɗan yi gaskiya ɗaya sai ka dinga barazana ka yi gaskiya, ko ai wani abu, ko ka share ƙarya 50, in aka wani abin gaskiya guda ɗaya sai a zo ana ce mutum mai gaskiya, kaga yana ta kumbura, yana haɗa kai, yana haɗa fuska, wai shi yayi gaskiya, tare da kuma akwai wani abubuwan da a rayuwarsa ya san ƙarya yake yi. Amma ga wanda rayuwarsa gaba ɗayanta ciki da waje, sama da ƙasa, dukanta gaskiya ce. Komai sai na Bakar ya maka gaskiya ne. In yana kuka hawayen nan na gaskiya ne, ba na munafunci ba ne, ba na neman suna ba ne, ba na riya ba ne, ba na kuma nuna wani abu ba ne, gaskiya ce tsabata. Saboda haka wannan laƙabi kenan na Sayyidina Abubakar, laƙabi na uku bayan Abubakar da Atiq sai As-Siddiq. Na huɗu ana kiransa da suna Al-Awwahu. Shi ma zo a cikin At-Tabaqatul Kubra cewa Ibrahim Nakha'i ya ce ana kiran Sayyidina Abubakar Al-Awwahu, sai ya ce li ra'afatihi wa rahmatihi, saboda mutum ne mai tausayi sannan mai sauƙin hali, wato ba shi da hayaniya, ba shi da fitsara, ba shi da wato hargowa, ba shi da hautsini, ba shi da fitintunu. Mutum ne wato irin mutanen da ake kiransu simple man, wato mutum mai sauƙin kai, mai sauƙin hali, mai sauƙin sarrafawa, amma fa akan gaskiya. In ka zo da rashin gaskiya, ko ka zo da rashin mutunci, ko ka zo da ƙarya, ko bid'a, ko son rai, ko son zuciya, to a nan ne zaka gane waye Sayyidina Abubakar. Zaka masu cewa Sayyidina Abubakar yana da sanyi ba su san kalmar sanyi ba. Sayyidina Abubakar ba mai sanyi ba ne. Sayyidina Abubakar mai bin nassi ne. In kana bin nassi, shi nassin ne zai zafafa ka ko nassin ya sanyaya ka. Shi yasa lokacin da ake ganin Sayyidina Umar shine mai, wato za mu zo bambanci tsakanin yadda kowa ya tafi da gwamnatinsa, za ku ga cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, wanda ya fi kowa kuma tsayawa shine Sayyidina Abubakar. Za ku ga bambancin wannan, amma a wasu lokutan za ku ga kuma shi yake fara kuka, shi yake fara kaza, amma kuma shi ya kafe akan sai an yaƙi masu radda. Shi ya dawo da tunanin sahabbai akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Shi ya kafe akan sai an rubuta Alkur'ani. Shi ya kafe akan kaza. Lokacin za ka kuma Sayyidina Umar shi ake taitayowa ya zo ya fahimci wannan mataki ko matsayi ko wannan shawara ko wannan hange ko fahimta ta Sayyidina Abubakar. Saboda haka wannan wato shi yasa ake kiransa da al'awwa, saboda yana da saurin wato aya nan da nan za ta yi mata tasiri, ko wata magana ta annabi ta yi mata tasiri, sai ka ga hawaye yana zuba. Saboda haka wannan al'awahu kenan, irin siffar da aka ba Sayyidina Ibrahim ko Annabi Ibrahim, al'awahun halim. To shi ma al'awahu ne, wato wanda yake mai saurin karɓar tasirin nasi ya masa tasiri ya canza shi. Wani zaka ga ana wa'azi, an karanta aya, an karanta Qur'ani, an faɗi mutuwa, an faɗi lahira, an faɗi wuta, an tafi aljanna, amma ba za ka ga a halinsa wata alama da ke nuna wannan abin ya shige shi ba. To shi sai na Abubakar abubuwa suna saurin shigarsa na gaskiya, shi yasa wato ake kiransa da wannan suna. Sannan ana masa laƙabi da as-sahib. Shi as-sahib wannan wata sifa ce ta musamman, ba wai kawai sahabin annabi ba, a'a, as-sahib wani liƙabi ne da Alƙur'ani ya bashi. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi, unzur, li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To wannan aya akwai malamin da ya rubuta littafi a kanta, ya faɗi darajoji da girma da matsayi wanda Sayyidina Abubakar ya samu a wannan tafiya da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin birnin Makka zuwa Madina, wanda tafiya ce wato ta mai tsari tun daga inda suka fito da inda suka shiga da inda suka tafi da yadda suka kai, duk a cikin tsari aka yi shi. To wannan tafiya kaɗai ta nuna matsayi da martabar Sayyidina Abubakar, kuma da wannan kira da Allah ya masa da suna as-sahib.
Sannan ya zo ana kiransa al'atika. Wannan Alƙur'ani ya bashi wannan laƙabin, wasa yujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Malaman tafsiri kusan sun yi ijma'i cewa wannan aya tana magana ne akan Sayyidina Abubakar, allazi yu'ti malahu yatazakka. In ka duba tarihi za mu zo adadin mutanen da Sayyidina Abubakar ya siye su ya yanta su, har adadin lalita, wato kuɗin Sayyidina Abubakar za mu buga shi zuwa dala, ko mu buga shi zuwa naira, ko mu buga shi zuwa sterling pound, ko mu buga shi zuwa riyal, don mutum ya san dukiyar Sayyidina Abubakar ma nawa ce, kuma ya aka ya tara ta, wace irin nau'in sana'a yake yi, kuma da kuɗin suka taru mai yayi wa musulunci da wannan arziki da Allah ya bashi. Duk za mu ji a cikin wannan shiri insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka abin da muke cewa al'atika, wato mafi tsoron Allah, wato akwai attaqiyu, akwai al'atika. To wa ya kira shi al'atika? In ma kana ne masu tsoron Allah, su ma akwai masu tsoron Allah da suka fi masu tsoron Allah tsoron Allah, to su ne al'atika. Wasa yujannabu hal atqa. Waye al'atqa? Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Haka wannan shine wato suna ko laƙabi na huɗu na biyar da Sayyidina Abubakar yake da shi. Kun ga mun ce dama laƙabansa guda biyar ne. Na farko Abubakar, mun ce min al-bakr wal bakru, yana nufin alfatiyu min al-ibil, yana nufin wato ƙaƙƙarfan raƙumi, wato wanda yake ana yi wa mutum in ya zama shugaba a cikin al'ummansa ko a garinsu ko al'ummansu. Shugabanci ko ba yana nufin kawai ka zama kafi kowa ƙarfi ba, a'a, kana da hikima, kana da kyauta, kana da alheri, kana da jarumta. Domin da abu biyu ake jan mutane, jarumta da kyauta. Wani yana cewa wato laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhumu, aljudu yufqiru wal iqdamu qattal. Aljud wal iqdam, wannan sifa ta ka zama mai alheri ko mai jarumta. Amma dan ka zama rowaci ko bala'i zai taso ba za ka iya shigewa gaba ba, to ba a saka a matsayin shugaba. Da haka wannan shine abin da aka bashi na farko. Na biyu al'atiq, mun ji ma'anoninsa guda biyar da sai na Abubakar ya cika su. Na uku shine as-sahib, na huɗu shine as-siddiq, na biyar shine al-awahu, na shida ma shine al-atqa, wanda ya fi tsoron Allah, wanda waɗannan su ne laƙuba da alkunya na Sayyidina Abubakar. Sunansa Abdullahi, duk da ba kasafai aka san shi da wannan suna na wato Abdullahi ba. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi sunayen Sayyidina Abubakar kenan muka yi sharhin su, wanda shine babi na biyu bayan nasabarsa sai sunansa, sannan muka yi magana kan iyayensa, su ne Uthman wanda aka fi sani da Abi Quhafa, da mahaifiyarsa Salma wacce aka fi saninta da Ummul Khairi, wanda duk biyun nan mun ce sun shiga addinin musulunci, Allah ya azurta su da musulunta. To sai abin da ya shafi zuriyar Sayyidina Abubakar. In an ce zuriyarka, to ya haɗa 'ya'yanka da matanka. Ko mun san 'ya'yan Sayyidina Abubakar guda shida ne, maza uku mata uku, kamar yadda kuma matan Sayyidina Abubakar huɗu ne. A rayuwar Sayyidina Abubakar kaf mata huɗu ya aura. Ko ce za mu ji bayaninta da dalilin da ya sa Sayyidina Abubakar ya aure ta, da zaman da suka yi, da wacce ta yi mata kaba, har da wacce ta yi masa wanka lokacin da ya rasu, ta yi masa wanka a cikin matansa. Kuma za mu ji a cikin matan nan wacce ce ta musulunta, ko ce mai ta haifawa Sayyidina Abubakar a cikin 'ya'yan nan nasa guda shida, maza uku mata uku. Sannan 'ya'yan nan na Sayyidina Abubakar guda shida, maza uku mata uku, menene rayuwar matan, wace irin gudunmawa suka bayar? Domin ta cikin gida ake gane ɗan da ya fita daga gidan Sayyidina Abubakar me ya kamata ya zama a wani guri, jikan da ya fita daga gidan Sayyidina Abubakar me ya kamata ya bayar. Domin gida mai kyau shi yake haifar da 'ya'ya masu nagarta, gida mai tsari shi ke haifar da al'umma masu tsari, gida mai tarbiyya shi ke haifar da 'ya'ya maza ko mata masu tarbiyya. To za mu bi ɗaya bayan ɗaya na wannan zuriya ta Sayyidina Abubakar, ko ma mu ga irin gudunmawar da suka bayar a cikin addinin musulunci. Sannan kowace mace ta Sayyidina Abubakar ɗaya bayan ɗaya za mu bi tarihinta, mu ga ita kuma alaƙar Sayyidina Abubakar da 'ya'yan da ta haifa masa da kuma ita ma matsayinta a cikin addinin musulunci. Kafin mu zo kuma kan halayyarsa da haɗuwarsu da manzon Allah da kasuwancinsa da sana'arsa da zamantakewarsa a Makka da hijirarsu da Annabi da zuwansu Madina da kasancewarsa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin annabta da bayan annabta da Makka da Madina da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwamnatin da ya kafa ta tsawon shekara 2.
Da watanni bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abu ɗaya da muka rage, shine haihuwar Sayyidina Abubakar. Malaman tarihi bayan duk mun yi bincike sun tattara hankalinmu guri guda cewa lalle sun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi Sayyidina Abubakar da shekara 2. Wato bayan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 2 kacal aka haifi Sayyidina Abubakar. Amma akwai waɗanda suka zo da ƙari akan shekara 2. Wasu sun ce shekara 2 da wata 6, wasu sun ce shekara 2 da wata 3, wasu sun ce shekara 2 kawai, wanda a cikin shirinmu na gaba insha Allahu za mu bayanin waɗannan ra'ayuka na malamai, mu faɗi abin da ya fi dacewa. A nan za mu tsaya sai a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.